بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa muminai masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa, muna yi muku maraba irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A cikin wannan darasi da muke yi akan almujtama'ul islami, wato al'umma ta musulunci da kuma yadda take da yadda kuma ya kamata a samar da ita. To a cikin wancan darasi da muka yi, mun tsaya akan ainihin bambance-bambancen da ke tsakanin mala'iku da mutane da dabbobi, inda har muka kawo ainihin wani hadisi na Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam, wanda yake cewa Allah mai girma da buwaya ya halitta wa mala'iku hankali amma babu sha'awa. Shi ya sa Allah ma a ƙur'ani yake cewa la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su haka da haka mala'iku suke, ba su saɓan Allah saboda ba su da sha'awa, hankali ne da su kurum. Menene wajibin da ke kansu kuma ya za su sauke shi, kawai wannan ne suke a wannan tsayuwar suke. Sannan su kuma dabbobi Allah ya halitta musu sha'awa amma ba hankali. Shi yasa kullum suka tashi, da zarar yunwa ta kama su, me za su yi, ina za su samu nama, ta yaya za su samu, shine iya tunanin su kenan. In sun samu far masa za su, ko dabba in suka tashi kama ta, ba zancen ko su kama kafa ko ciki ko duk inda suka gani, almuhimmi inda zai saurin kashe dabban nan su kwanta su ci. Su sha'awa suka zan. Shi kwa ɗan adam sai Allah ya halitta masa sha'awa, ya halitta masa hankali. Shi yasa Allah ke cewa laqad karramna bani adam. Shine girmamawa da Allah ya baka hankali, ya baka sha'awa, don ya gwada ka ya gani hankalinka ne zai rinjayi sha'awarka ko sha'awarka ce za ta rinjayi hankalinka. Tunda da yawa ko masu yin barna, sawa'un sata ko shan giya ko zina ko sauran abubuwa, ko kuma masu ma'aikata na gwamnati da suke sace miliyoyin kuɗin mutane, ko 'yan siyasa da suke sace miliyoyin kuɗin mutane, ko 'yan kasuwa da suke almundahana a cikin abin da suke siyarwa, su da kansu a hankalinsu sun san wannan aikin fa ba daidai ba ne, wannan aikin ba daidai ba ne. Domin yanzu duk kuɗin da wani zai sata a cikin gwamnati ne ko a kamfani ne ko a ina ne, da zai zo ya riski wani yana sata kuɗin nan, ihun ɓarawo zai masa, ice ɓarawo ne zai sace min dukiya. To kai a ina ka sato ta? In shi ba daidai i ba, kai sanda ka sato kuɗin daidai ka yi? To wannan shine hikimar Allah ya ba mu hankali. Duk abin da za mu aikata, kafin mu aikata mu duba menene daidai. A fiɗiranmu ma za mu ga wannan bai dace ba, kafin mu je hukuncin Allah, wanda mun san dama Allah ya haramta wannan abun. Allah da kansa ya haramta. To saboda haka shi yasa ya ce ya Allah ya ce ya Imam Ali ke cewa shi kwaɗan an ba shi shahawa, an ba shi hankali. Idan sha'awarsa ta rinjayi hankalinsa to ya halaka, in kuma hankalinsa ya rinjayi sha'awarsa to ya rabauta, sai ma ya kai matsayin da zai ɗara darajar mala'ika. Shi wannan ne sa shi ɗan adam ya zamo abin halitta na musamman saboda hankalinsa wanda ya aiki da shi.
Wanda kuma yasa inisanci son zuciya, wannan shi ne zai kai shi ya zama ya cancanta ya zama halifar Allah a bayan ƙasa, kuma shi ne i cancanta da i tsaya yi wa kansa abin da ifi cancanta ya aikata wanda zai zama mai amfani gare shi duniya da lahira. Shi ne zai sa ya tsaya ya aikin abin da zai zama mai amfani ga al'ummar da yake ciki ta musulmi, ko ma ba ta musulmi ba, aka zama yana riƙe amanar kowa. Da an zo za a ce ai musulmin nan ne, ai mutum kar ku ji komai ma ku ban masa, ba abin da zai faru. Ya fi a ce ai dan ai ka gani ƙaryar addinin, in an tashi zagi ba kai kawai za a zaga ba, har addinin naka. Saboda haka shi ɗan adam a ra'ayin Alƙur'ani halitta ne na Allah. Ya shi sa Allah da ya halicci Annabi Adam yake cewa wa allama Adam al asma'a kullaha. Lokacin da yake cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, yake cewa da mala'iku zan sanya halifa a bayan ƙasa. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu ka sa wanda zai barna a cikinta ya zubi da jini, bayan mu muna tasbihi muna tahmidi muna taƙadisi gare ka, ka kawo wanda zai barna. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa allama Adam al-asma, ya sanar da annabi Adam wannan sunaye, sannan ya bijiro da abubuwan sunayen ga mala'iku, ya ce ku gaya mun sunan waɗannan abubuwa. Suka in gaskiya kuke yi, suka ce tsarki ya tabbata a gare ka, la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul Hakim. Ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. Saboda su ilimin mala'iku baya ƙaruwa baya raguwa, an riga an ba su ilimin su da za su yi aiki akan aikin da aka sa su, bayan wannan ba su san wani abu ba. To Ubangiji Hakimi yana da hikima, yana so ya halicci bawan da zai mori duk halittarsa, kamar yadda ya faɗa wa sakhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an, ya hore mana abin da ke cikin sammai da ƙasai baki ɗaya. Ina ruwan mala'ika da ruwa ko abinci ko nama ko shimfiɗar bacci? Ina ruwan mala'ika da fetur ko gas? Duk kuma halittar Allah ne. Allah kuma yana so a mori wannan abin da ya halitta. To in ya ce ya bar mala'iku mai za su yi? Ba ruwansu da wannan abu. To Allah ya zama sai ya samar da wanda zai ci moriyar wannan halittar tasa, shine ɗan adam, ya zama halifarsa a bayan ƙasa, wanda zai ƙoƙari daga naƙasu zuwa kamala ta hanyar bin Allah da tunani a cikin Allah da ƙarin neman kusanci zuwa ga Allah, ko kuma yi ɓarna daga inda Allah ya ajiye shi ya zama ribas yayi yana ta baya, shedan yana jansa. Tunda alam ɗin dama bici, da alam ta mutanen kirki da alam wadda ba ta mutanen kirki ba. Wannan ita ce wadda Allah yake so, waccan kuma wacce Allah baya so ne. Shedan ya samu dama, wanda a wannan ƙariya ta shi wa'allama Adam al-asma'a da Allah can a ina cewa da ya halicci annaba Adam, bayan annaba Adam ya gaya musu sunayen abubuwan suka yi shiru suna mamaki. Allah ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Ba ku san dama ni ba na gaya muku cewa ni na san abin da ke cikin sammai da ƙasai ba, na san abin da kuka bayyana da abin da kuke ɓoyewa. Allah ya ce da mala'iku isjudu li Adama, ku yi sujada ga Adam. Sai suka yi sujada. Ko da yake mala'iku suna ta malamai suna ta magana, wai usjudin nan da goshi aka yi koko da rankwafawa. To malamai suna ta maganganu, musamman malamai ɓangaren Ahlus sunna suna ce ai ba sujada ba ne, dan ba a yi wani Allah sujada. To ya Allah ne ya ce a sujadar, ai umarninsa aka bi. Usjudu li Adama. A shaida Allah zai fito su irin wannan malaman da su ne su ma suka zo a ranar ta shedan za su.
In Allah ya ce ku yi Adam sujada, su ce Ubangiji ai ka ce ka ai ma sujada. Ai ita ce hujjar da shaiɗan ya riƙe. An ce sanda aka halicce shi Allah ya ce kakka wani na sujada. Ya manta wanda ya ba da umarnin kar a yin nan ya ce kar a yi wa waninsa, shi ne yau ya ce a yi wa wanin nasa. Sai ka ce a da kai ka ce da ka ce a yi ka kar a yi, yanzu ka ce a yi sai na yi. Saboda haka sujada aka yi ga Adam, sujada haƙiƙiya, amma bi amrillahi. Saboda haka ba Adamu aka bi, Allah aka bi umarninsa aka nafaza. Fasajadu illa Iblis, sai suka sujada banda Iblis. Istakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, yana cikin kafirai. Saboda haka Ƙur'ani yana cike da bayanin daraja irin ta ɗan adam. Shi ne ainihin ginshiƙe na samuwa ma baki ɗaya. Duk samuwa saboda ɗan adam Allah ya samar da ita. Shi yasa Allah yake nuna muhimmancin ɗan adam da matsayinsa a cikin kasantattu baki ɗaya. Wato shi mutum idan ya san ƙimar kansa, ta yaya zai san ƙimar kansa? Shine ainihin ya motsa ransa, ya zama yana ayyukan da za su sa ya dinga tashi sama, taraki, wato yana samun hauhawa, yana hauhawa, yana kusantar Allah. Shi kusantar Allah da binsa da abin da Allah yake so a yi, da shi ne ake kusantar Ubangiji. To in yi wannan sai ya zama duk duniya ba irinsa. Kar ije ibauta wani Allah, sawa'un dutse ne ko itace ne. Kar ya je ya rankwafa gaban gumaka. Saboda haka ya zama shi ne yake sarrafa komai, domin shi ne wanda Allah ya hore masa sama da ƙasa da duk abin da yake ciki, ciki har duwatsun har itatuwan. Amma abin takaici, wani ya manta da wannan horewar, ko kuma bai sani ba saboda bai san kansa ba, sai ya zo ya sunkuya gaban gunki ko gaban itace. Saboda haka Allah ta'ala maɗaukaki yake daɗa nuna irin abin da iwa ɗan adam baiwa da shi a jikinsa ne na rayuwarsa ta gobe, don ya zama jarrabawa gare shi. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa warafa ba'dukum fawqa ba'din darajat. Allah ya fifita wasu mutane akan wasu, liyabluwakum fi ma atakum. Jarrabawa ce yake muku cikin abin da Allah ya baku. Wani yana da miliyan 1, wani yana da 2, wani yana da 3, wani yana da 10, wani yana da 100, wani yana da 1000. Ba dan Allah ya fi son wancan mai dubun ba shi yasa ya bashi 1000, a'a. Babu ruwan Allah da wannan kuɗin, wannan ba komai ba ne a wajen Ubangiji, ba komai ba ne. Jarrabawa ce da i baka dukiyar nan mai kai da ita, ko da i baka sarautar nan kake tara jama'a ƙarƙashinka, ya kai a mamlakar taka, ka ba Allah kai a matsayinka na shugaba sarki, ka yi yadda shi Allah sarki na halitta baki ɗaya, domin Allah shi ne sarkin halitta duka. Kaga ya zalunci wani a cikin halittarsa, shi ya halicce su, kaga ya zalunce su. To kai kawai dan an ɗora ka a kujerar jagorancin wannan halitta kuma sai ka haike musu kana cutar da su. Ashe liyabluwakum, ya baka wannan sarauta ne don ya jarraba ka, ga za ka yi adalci tsakanin wanda Allah ya baka riƙonsu a hannunka, za ka riƙe amanarsu, domin in ka je lahira zai tambaye ka ya ka riƙe su. Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullu ra'in kuma mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku ya kuka riƙe wannan amanar da aka sa a hannunku.
Shi sa a ƙarshen ayar Allah ta'ala yake cewa wato inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu lagafurun rahimun. Duk a ayan ne da ya ce liyabluwakum fima atakum inna rabbaka sari'ul iqab, ashe zai uquba za ta zo nan da nan, kuma shi mai gafara ne inda aka yi kuskure, saboda ka san rayuwar imtihani ce, za a jarraba. Saboda haka wanda bai ci jarrabawa ba, uquba mai gaggawa tana nan tafi a kansa. Kuma wanda suka kyautata su kuma suka kuskure ba da gangan ba, to su kuma za a yafe musu kurakuransu. To shi matsayin halifa yana a cikin da Allah ya sa a cikin ɗan adam, yana nuna ‘yantuwa ta shi ɗan adam. Mutum a wani abu ne mustaƙilli mai zaman kansa, yana da iko ya kai komo a bayan ƙasa, yana da iko ɗan adam ya amfana da duk abin da ke bayan ƙasar, tun daga itatuwa da abinci da ma'adanan da Allah ya ajiye a cikin ƙasar. Sannan ta wace hanya ya kamata shi ma irin dabbobi zai yi kawai ya je farma abu, ka zo gona ta wani ya gama girba abincinsa ya ajiye ka kwashe, saboda Allah ya ce ka amfana da abin da ke bayan ƙasa? A'a, akwai ƙa'idodi, akwai haƙoƙi. Wannan ba kayanka ba ne, na wane ne, kar ka taɓa. Idan wani abu ne na daula na ma'adanai, ba ka ce ai kawai barin je in ɗiba ba. Ya kamata ya zama hukumomin da suke kula da al'ummar duka sun san da wannan ma'adanan kuma sun maka izini, eh je ka ka haƙa, an baka lasin ka yi. Su kuma za su baka, in ana bayarwa a baka bisa adalci, kar ya zama an bawa ne ba a bawa na ba. In kuma wanda ƙasa ce take fito da shi da kanta kamar fetur da gas, to ya zama haƙƙi na shugabannin wannan wuri ya zama sun yalwata wannan abin akan kowa, kada wani ya nema ya rasa ko a cutar da wani akan yana so ya samu wannan abin sai an sa masa wata uquba. Wannan wajibinsu ne su ma su yi la'akari da wannan abubuwa. Saboda haka shi sa aka ce ana buƙatar shiryarwa da jagorori wanda suka san wato hukunce-hukuncen Allah da manzon Allah, da hukunce-hukunce irin wanda a'imma suka bayyana yadda za a gudanar da al'umma. To ta nan ne ɗan adam yake zama halifa na Allah. Wato shi Ubangiji don cimma wannan abubuwa ya sa wa ɗan adam wasu tunani guda biyu, wanda a zahiri za ka ga sun yi karo da juna ko sun yi hannun riga daban, amma kuma dukansu masu cika juna ne. Akwai buƙata da za ta motsa taka ta kai kai kaɗai, wadda za ka ji kana son ka samu wani abu na alkhairi, kana so ka ije wa kanka wani abu na sharri, kana so ka tabbatar da samuwarka da kamalarka da 'yancinka da walwalarka. To kuma ya sa maka son wani abu daban, shine son al'ummarka. Kowanne zaman kansa yake. Wannan ka ni kaina nake so, ina so in kaza, ina so in kaza, kuma a lokaci guda ina son wa al'umma ta ta zama mai kaza. Ka fito daga can kanka ka shigo kuma cikin mutane yanzu, wato daga fardi ka zama mujtama. Mujtama ta fito domin kana gurin samawa kanka da al'ummarka baki ɗaya wani abu.
Saboda akwai buƙata tsakaninka da wani, abin da kake son nan la'alla a wajen wancan iki ta nan za ka samu, shi ma akwai abin da yake so la'alla sai ya biyo ta kanka. Kaga kenan kun zama kamar jiki ɗaya. Shi sa wani hadisi yake cewa mu musulmi da musulmi kamar jiki guda ne. Idan gaba ɗaya ta yi kuka, sauran gaɓoɓin sai su taya ta zaman dare ba bacci. Ba za ka ce hannuna ne yake ciwo, bari in ajiye shi can sauran jikina ya bacci ba. A'a, duk ba za su yi bacci ba. To haka ake son al'ummar musulmi su zama. Abin da ya shafi kowa ka ji ya shafe ka, domin ku masu taimakon juna ne. Wannan ibada wannan, wannan ibada wannan. Wani malami ne, wani likita ne, wani makeri ne, wani ɗan kasuwa ne, wani manomi ne. Kaga kowa akwai abin da zai je ya kawo. Dole kowannen mu ɗaiɗaiku, ka je wajen awo, ka je gurin cefanen kayan miya, ka je mahauta ka siyo nama, sai ka haɗa wannan kakaf za ka zo gidanka, sannan buƙatar ka ta ƙashin kanka da iyalinka na ku ci ku sha ku ce alhamdulillah, sannan za ta cika. Ashe sai da taimakawar wasu taka za ta cika. Kamar yadda kai ma a cikin abin da kake akwai abin da kake ba da gudunmawa, sauran rayuwar al'umma tana cika. To wannan shine yake nuna ashe al'umma ta musulunci sai sun yi takatufi, sun dafa wa junansu, sannan ne za su samu kamalar abin da ake so. To shi sa ya zama dole wato a kula da wato ainihin tunani na mutum ɗaya da buƙatarsa, kamar so da cika alkawari. To sai an samar da al'umma ta musulunci tabbatacciya wadda za ta zama akwai jagorancin da zai dinga irshadin mutane wajen bibiyar abubuwan da suka shafi rayuwarsu ta yau da gobe, ta yadda zai zama sun zama masu taimakon junansu. Sannan akwai abubuwa da musulunci wanda kuma ya yake ainihin yake buƙatarsa, shine ɓangaren ilimi, ilmantarwa. Kowa yana buƙatar ilimi a cikin kowane fanni kuwa, sawa'un na addini ne ko ilimi ne na zamantakewa, abin da ya shafi misali a ce za a samar da likitoci, za a samar da kafintoci, za a samar da maƙera, a inganta wannan sana'o'in na al'umma domin inganta musu, ilmantar da su wannan sana'ar. Inda suna sa ƙarfe a wuta, misali kamar maƙeri, a ta dukansa har a zo a yi wuƙa, yanzu an samo injina na zamani. Maƙeri ba sai ya rura wuta, akwai abubuwan da ake a yanka ƙarfen, a fidda shi sigar ainihin wato wuƙar, a wasa ta ta fito tar, kaga ta zama abin sha'awa. Shi ma wanda ya samar da wannan injin sai da ya je aka koya masa, wato kamar mechanical engineering kenan, ya san yadda zai ƙirƙiri ƙarfen injin da zai yi kaza, da zai yi kaza, da zai yi kaza, ko i wuƙa, ko i abin nan bindiga, ko i adda, ko i fatanya ta zamani ga ta mai kyau. Sai da ya je makaranta domin an ba shi ilimi. Shi ma da ya tashi ƙirƙira wani abin sai da ya nemo wasu abubuwa na ma'adanai wanda ake yin wannan injin da su. Sai an koma wajen masu haƙar ƙarfe, su kuma sai sun fito da ƙarfen ko tagulla ko azurfa, sannan za a zo a ƙera wannan. Su ma wajen haƙar an samar da masana wanda suka sahale musu hanyar da za su dinga tono waɗannan abubuwan. Ashe kaga rayuwa ta mujtama tana buƙatar cikakken takatufi, ya zama mun dafa wa juna. To tushen wannan abin duka shine ilimi. Babban abin da ita mujtama da jagorancinta zai ba da ƙarfi a kai shine ilimi. Ba wai ilimin addini kawai ba, duka yadda malamai na addini za su yi jagorancin al'umma cikin hanyoyin da ake bin Allah, ake ɗabbaka Alƙur'ani, ake ɗabbaka hadisai na Annabi da hadisai na a'imma alaihimu salatu wassalam. To su ma fagen wancan ilimi wanda ake cewa ilimin zamani, duk da dai ba ilimin zamani ba ne, a yanzu ne da ya fi fitowa fili. To saboda haka Gashi lokacin da ya sake mu, mun sake shiga hutu na ainihin wato kamar rabin lokaci kenan. To da wannan muke cewa za mu ɗan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.